Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fa huwal muhtadi. Alhamdulillah, sunana Honorable Musa Dawisun Kwankwasiya, wanda aka fi sani da Dawisu. So alhamdulillah, ni dai kowa ya sani, ko in ce duk duniya, duk wanda ya sani ya sani da aƙida ta Kwankwasiya, kuma aƙidar ci gaban al'ummar jihar Kano. Ba don komai muke siyasa ba, muke cikin Kwankwasiya ba, sai don ciyar da al'ummar jihar Kano gaba da kuma jihar Kano. Menene mafita a jihar Kano? Wannan shugaba ne zai kasance mai yi mana adalci? Wannan shugaba ne zai kasance mai karɓar koken talakawa, ba shugaban da zai kasance daga shi sai 'ya'yansa kuma sai matansa ba, ba kuma shugaba ya kasance mai son zuciya ba, wanda yake ba don al'umma yake mulki ba, bai san ciwon al'ummar da yake mulka ba. Kowa dai ya sani Gawuna da Garo, abinda kalmar take nufi da ba mu gane ba, sai yanzu Allah Ubangiji ya taimake mu muka farga, muka kuma gane kuma akan lokaci. Abinda Gawuna da Garo take nufi shine gagarumin ganganci, gagarumin ganganci a jihar Kano. Idan ka kalli wannan tsari na mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, idan ka tuna wancan tsari da suka tafi suka bar mu, tsohuwar gwamnati marasa adalci, marasa tausayi, marasa imani, wanda suka tafi suka bar mu, kana tuna gagarumin ganganci, za ka tabbatar da cewar lalle wa'annan mutanen ba alkhairi ba ne a yanzu. A wancan gwamnatin ai ɗaukan nauyin irinsu take yi, kuma ita take ba su ƙarfin gwiwa da su ƙara lalacewa. Sun je sun killace nasu, sun ɓoye nasu, amma suna ba wa 'ya'yan talakawa makamai, suna ba su kayan maye, suna ba su abubuwan da ba za su iya zuwa su ɗauka su ba 'ya'yansu ba. To kaga idan har muna da hankali, mun san me muke, duk wanda ya zo ɗauki wani abu ya baka a matsayinsa na ɗan siyasa, ka ce ya je ya ba wa ɗansa ya sha, ko kuma in makami ne ya ba wa ɗansa ya je ya amfani da shi. To kaga inda a ce akwai ilimi, kana da ilimi, wancan yana da ilimi, wancan yana da ilimi, babu wanda zai zo ya ruɗe ka, ka je ka zubar da mutuncinka akan abin da bai taka kara ya karya ba. Wasu ma ₦2,000, Allah wadaran ₦2,000 da ake ɗauka ake basu su je su yi shaye-shaye, ba sa ganin kowa da mutunci, ba sa ganin iyayensu. Saboda haka babu abin da ba za su yi ba. Waccan gwamnatin ai ita ce uwar 'yan daba. Wannan gwamnatin kuma da ta zo, gashi nan ta janyo su a jiki, ta nuna musu su fa mutane ne masu daraja, masu mutunci, ta nuna musu sanin darajar kansu, ta nuna musu sanin muhimmancin kansu. Duk mutumin da ya san darajar kansa dole ya san darajar wani, wanda ya san muhimmancin kansa dole ya san muhimmancin wani. Saboda haka ina jan hankalin matasa da mu ci gaba da yi wa wannan gwamnati addu'a ta mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf da mataimakinsa mai girma Comrade Aminu Abdulsalam, Allah ya kara masa lafiya, da mu ci gaba da yi musu addu'a, kuma da mu zo mu ba su haɗin gwiwa 100%, kuma mu tabbatar mun jajirce akan ci gaban jihar Kano, ba akan ci gaban aljihunmu ko kawunanmu ba. Saboda haka kowa ya san waɗannan mutanen a jihar Kano ba alkhairi ba ne. Duba da yanayin yadda mai girma Injiniya Abba Kabir ya ɗauko salon mulkinsa a jihar Kano, idan ka dubi wancan mulki na baya, kai ka san wayannan mutanen ba za su kasance sun zamo alkhairi a jihar Kano ba. Domin shi wannan gashi kamar yadda ya fara muka gani a halin yanzu, ci gaban jihar Kano ya ɗauko saiti, da kuma al'ummar jihar Kano su ma sun fara ɗaukan saiti gaba ɗaya. A auren zaurawa dai kowa ya riga ya san cewar an yi ne domin a taimaki talakawa marasa ƙarfi waɗanda ba su da damar yi. To amma kuma na ji wasu sun fito suna sukan wannan Auren da aka yi, ko a Kiristanci idan aka yi aure an san aure aka yi, ballantana a Musulunci, ballantana auren da aka yi aka ba da sadaki. Saboda haka akwai waɗanda na ji suna faɗin wasu maganganu marasa daɗi, wai ba aure aka yi ba. To kaga wannan yana da kyau, waɗanda suka yi auren nan suna da damar da za su kai waɗannan mutane ƙara, waɗanda suka ce ba aure aka yi musu ba. Suna da damar da za su kai su ƙara, su shigar da su gaban kotu, kuma kotu za ta hukunta su, domin sun yi musu ƙazafi, sun yi musu ƙazafin da duk wanda ya ji ko wani ɗan uwansa ba zai taɓa jin daɗi ba. Kuma ita gwamnati ta yi ne a bisa ta ci gaba da taimakawa al'ummata domin gudun faɗawa wani hali wanda ba a taɓa tunani ba. So a COVID-19, kowa ya san irin gudunmawar da Turawa suka kawo mana da kuma ƙasashe daban-daban suka kawo mana. Shin tallafin ya kai hannun wanda zai kai, ko kuma wasu ne, wasu masu rubda ciki da dukiyar al'umma suka bi suka danne? Shin wannan tallafi ina ya aka yi da shi? Me aka yi da shi? A yau a jihar Kano babu wanda zai ce maka yau ga abin da aka yi da tallafin COVID-19. Sakamakon tallafin da mai girma Injiniya Abba Kabir ya bayar, kaga akwai bambanci a tsakanin gwamnatinmu da gwamnatinsu. Mu gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf, kowa yana gani a harkar palliative ɗin nan, ga irin yadda aka raba. Kowace local government an ba ta shinkafa tirela ɗaya, ma'ana guda 4,000 na shinkafa. Kuma kowace local government aka ba ta masara ita ma guda 4,000, tirela ɗaya na shinkafa. To tallafin COVID-19 muna bincike, muna tambaya ya aka yi da shi a jihar Kano, ko shi aka fito da shi aka yi amfani da shi ranar zaɓe? Wannan ya wajaba akan kowane ɗan jihar Kano ya tabbatar da bambancin gwamnatin da ta shuɗe da kuma wannan gwamnati. To ai su ma sun san yaudarar kansu suke. Lokacin da suka yi mana haka 2019, haka aka yi ta ɗaure mu da igiyoyin jikinmu, haka aka yi ta ɗaure mu da igiyar zato. Ai su ma yanzu ai a cikin igiyar zato suke. Ina so in gaya maka cewar ina da mai tabbatar maka da cewar sai yanzu takardu suke fitowa daga kotu, daga kotun koli, cewar Abba Kabir shi ya ci zaɓe. Kotun koli ita ta tabbatar mana cewar mun ci zaɓe. Sai yanzu takaddun ake zaƙulo su ɗaya bayan ɗaya, amma kotun koli ta ba wa Abba zaɓe a wannan lokacin. Amma mutanen nan, saboda maƙiya Allah ne, maƙiya talakawan jihar Kano, maƙiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka zo suka damalmala al'amarin nan, suka zo suka ci gaba da wannan mulki nasu a cikin haramun, a cikin rashin cancanta, a kuma cikin rashin ya kamata a jihar Kano. Tafiyar ɗalibai dai, kowa ya san cewar ilimi shine ƙashin doron bayan al'umma. Duk wanda ya taso ba shi da ilimi, zaka ga aikinsa ya bambanta da na mai ilimi, duk abin da zai maka. Sannan ilimi ne, duk wanda ya baka ilimi a duniya, ka san ya taimaki rayuwarka, ya maka abin da har ka koma ga Allah ba za ka taɓa iya mantawa da shi ba. Me muka rasa muke shiga wahala, ake shiga dabanci, ake shiga wannan harkokin na banza na yanzu na kidnapping ɗin nan? Duk ilimi suka rasa. Inda a ce an ba su ilimi, ba wanda zai zo ya je ya ɗauki bindiga ya je ya kashe ɗan uwansa, ba wanda zai ɗauki adda ya sari ɗan uwansa, ba wanda zai je ya kama ɗan uwansa ya je ya ɗaure shi, yana masa bulala da safe, ya masa bulala da rana, ya masa bulala da daddare, a matsayin sai an kawo kuɗin fansa zai sake shi. Inda akwai ilimi, to da babu wanda zai maka irin. To ai kai karan kanka ka sani, kai kana cikin jihar Kano, duk wanda aka ɗauka yau idan ka bibiya, ko ɗan permanent secretary babu. Daga 'ya'yan masu tallan yalo, 'Ya'yan masu faskare, 'ya'yan masu tura wilbaro, 'ya'yan waɗanda suke dako suke ci da gumunsu, duk 'ya'yansu ne. Duk ciki babu wani wanda zaka ce yau ga mahaifinsa yana ya mallaki naira miliyan 1 tasa ta kansa. Duk cikin yaran da aka ɗauka, baka ga wani abu da ya faru ba. Yaran da aka tura su, wani da mai girma jagora da shi da Injiniya Abba Kabir Yusuf suka je suna rabon, suka ba su dala 200 biyu. Wani ya fasa kuka, ya ce shi fa tun da yake bai taɓa dangwala dala ba, ya dangwale ta ya riƙe ta da hannunsa, bai taɓa riƙe ta ba, ballantana ma a ce tasa ce. Wannan abin shi ya saka shi kuka, ya dinga kuka, ya dinga kuka. Aka ɗauke shi aka turo mana, muke gani mu ma ya ba mu tausayi. Shi tsakaninsa da dala sai dai ya ganta a hannun masu sunkume sunkume, sai dai ya ganta a hannun masu cushe cushe. Tsakaninsa da dala kenan, sai dai ya hange ta a hannun azzalumai. Eh, to ai har kullum idan ka dubi tsarin Kwankwasiya, tsari ne wanda ba mai ƙarfi ake ƙara wa ƙarfi ba. A'a, ya za a yi 'ya'yan talakawa su taso su fahimci kansu? Su wa'yancan masu hannu da shuni, su dama ba a ta su, 'ya'yansu sun bambanta da na talakawa da ɓangaren ilimi da ɓangaren komai na rayuwa. To shi kuma yanzu Allah Subhanahu Wata'ala ya kawo mana shugabanni masu tausayi, mai girma jagora da mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano. Allah Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya kawo mana su. Saboda haka kaga nan gaba insha Allah rabbi, idan aka ci gaba da haka, aka ci gaba da tafiya, duk talakan da ya taso a jihar Kano ya san gwamnatinsa za ta ɗauki nauyinsa na karatu tun daga matakin farko na firamare har zuwa matakin ci gaba da karatu, har zuwa a tura shi ƙasar waje. Ai wannan abin muka rasa a jihar Kano, ake ci baya. Wai dama wasu suna tunanin wai akwai dama, wai dama gwamnatin ka za ta iya biya maka kuɗi ka tafi ƙasashen waje ka je kai karatu. Wannan shine babban abin da yake ɗaurewa al'ummar jihar Kano kai, kuma yake ɗaurewa al'ummar Najeriya gaba ɗaya, yake ɗaure mana kai. Mu ma muna cike da ban mamaki. To a masu kallo, muna godiya, kuma masu kallo muna ƙara jan hankali da ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha. Tasha ce wacce take kawo wa al'ummarta ci gaba ta ɓangaren addini, ta ɓangaren zamantakewar rayuwa. Gidan TV babu inda ya kamata mu ringa kasancewa da shi, da mu daina barin 'ya'yanmu suna kalle-kallen tashoshi na banza na wofi. Da lallai ina kira maza da mata da muraja'a akan wannan tasha domin tana faɗakarwa.